Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 99 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif ke karanto muku. Abu na sauke wayar kunnen mama ta ce, waye kuma ya haihu, Abban Siyama? Cikin tsananin farin ciki ya ce, matar magajin gida ce ta sauka. Aiki ya kai mata, an ciro abokai na har guda biyu. Umma sai ta zaro ido, mama kuma sai ta ce, Allah sarki. Inna ni kan sai kabbara cikin dariya ta ce, ni'imar Allah da rahamarsa ta sauka a gidan magajin gida. Allah mai girma. Sai kuma ta sa kuka tana faɗin ashe tana raye za ta gani. Ita inna ni abunta kamar mai juju. Nan Umma da ta gaya mata ta saka ankure ta ce gwara da aka yi haka. Amma yanzu an ce ta sauka, ta ce Rahama ta sauka a gidan magajin gida. Umma mamaki ya hana ta ƙara magana, kenan yarinyar nan sai da ta ƙara kusantar rayuwar Sadiq. Ita tana tunanin ta raba su, ashe hakan bai cimma ruwa ba. Kafin ka ce kwabo kowa ya ji cewa Sadiq ya samu ƙaruwa 'yan biyu. Sultana da Siyama da suka dawo daga jaraba suka samu labari, sai kishi da bakin ciki ya turnuƙe ta har da kuka. Siyama kuma sai ta kawo murna tana son ganin yaran, kuma ma 'yan biyu masu ban sha'awa. Suraya da ta samu labari ta fi kowa murna, dama kuma ta san girman cikin nan ya fi guda a cikin Hasiya. Bata yi mamakin jin cewa Sadiq yana Zaria ba, dama ta san matuƙar yana iya tafiya sai ya nemo Hasiya. Zuwa kuma wannan lokacin ta san ya san komai da ya faru. Da wayar Tahir ta kira suka yi magana da shi ta mishi barka. Bai mata wata magana ba, ita ma bata yi masa ba, sun rabu akan gobe za ta zo insha Allah. Shi kuma ya ce za su kwana a hotel zuwa safe, tunda Hasiyar ta farfaɗo ɗazu bayan magariba. Ni dai kawai na farka na ganni a gadon asibiti a cikin ɗaki na musamman. Nas ɗin da ke kaina tana shaida mun aiki a kai mun, an ciro yara biyu duk maza. Ba farin cikin haihuwa ta na riƙa yi ba, sai na ganin Asadi ga kaina yana riƙe da hannuna. Sai gashi ina hawaye ina faɗin, Asadi, dama zan ƙara ganin ka. Cikin murmushi ya ce, gashi kin ganni? Ai na taɓa faɗa miki ni da ke har abada Siya. Duk da ɗinkin da ke jikina sai da na rungume shi ina kukan farin cikin sake ganin shi a lokacin da na fidda rai. Ban taɓa ganin Tahir ya min fara'a a irin yau ba. Shi ya miƙa min yaron ɗaya, Asadi ya kwantar da ɗaya a saman jikina. Sa'ad da na gefe suna ta min murmushi da barka da arziki. Ban san Sadiq na tafiya da sanda ba sai da ya miƙe, cikin damuwa na kalle shi. Ina faɗin, Asadi, me ya samu ƙafar? Ita bata warke ba? Domin duk na ga taban ciwuka a kansa. Cikin murmushi ya ce, karaya ce a ƙafar, ita bata ƙarasa warkewa ba. Sai ga na hawaye na na ɗiga saman 'ya'yan da aka sakan a jikina. Murmushi ya min kafin ya furta, na gode sosai Siya. Na yaba kuma ina fatan ke ma Allah ya yaba miki fiye da yanda na yaba miki. Na kalli 'yan uwana a zagaye da ni, abun farin ciki na. Ganin Asadi a kusa da ni na tuna a baya sanda na shiga cikin ƙunci saboda rashin sa. Har na gama zamana a wajen amma bata san abin da ya faru ba, saboda kada ta fahimci wani abu yasa na ce zan dawo wajen Adda kafin Asadi ya dawo. Ita ma da na dawo ban gaya mata komai ba har kuma zuwan maman su Hailat. Ni na ce kada ta sanar da su. Hatta ƙawata Ramatu na ɓoye mata wannan sirrin saboda bana so su riƙa kallon Asadi da wani duba na daban. Safiya ƙawar amana ce, bata tafi gida ba sai da ta ga na farfaɗo. Na tuna gajiya ta yi da kiran wayata a kashe ta je gidana. Maman Sayala ta ce ina gidan yayata. Dama ko mun taɓa zuwa tare, sai ga ta ta zo ganina. Da yake mun koma makaranta. A halin nauyin cikin da nake da na ji ya ƙara a jikina. Na ajiye makaranta. Na je karɓo leta ta TP ɗina, ban dai samu na kai makarantar da zan yi teaching practice ɗin ba. Naƙudar tsaitsaye ta kama ni. Dama kowa na mamakin girman cikina, sannan kuma ya wuce watannin haihuwarsa. Kuma da na dawo na je asibiti suka duba ni suka ce lokacin haihuwa ta bai ba. Duk da cikin ya wuce watanninsa ba su ga alamun mahaifa a buɗe ba. Yanda gabaki ɗayan suka zagaye gadon da nake kwance ne ya saka ni ƙwalla.
Na ji a raina Allah ya game mini komai tunda ya bar ni da soyayyar 'yan uwana tare da gwarzon miji irin Asali. Dama na sani ko a jima ko a daɗe Asali zai zo ya neme ni. Shi yasa ni ma na kasa mantawa da shi a cikin zuciyata. Washe gari Surayya da ta shirya tafiya Zaria sai da ta biya ta gida ta sanar da Abba za ta je duba mai jego. Jin haka ya sa Abba ya ce mama ta shirya sai su tafi tare da Surayya. Sannan ya ce nawa suke buƙata wanda za su iya riƙe wa mai jegon wani abu. Ita dama Surayya da ta zo da kaya cike da leda, su famfas ɗin yara, sai kayan sanyi masu kyau da mayuka setin na yara, sai sauran tarkace irin na kayan yara jarirai. Jin abin da Abba ya ce ne yasa ta ce ya bari wannan sai sun je sun dawo tukunna. Siyama ma jin da mama za a tafi ganin yan biyu ita ma ta ɗauki ɗamara ta ce sai ta je. Dama da tunanin yaran ta kwana a ranta. Inna ni kuma dama tun jiya ta haɗa kayan ta ce ai magajin gida ya mata alƙawarin ita za ta yi ma Asiya wankan jego. Saboda haka rana fa ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Shi kuma Abba ya ce a tafi da ita ta ga 'ya'yan magajin gida. Umma kuma sai ta zama 'yar kallo. Sajida ma ta zo gidan gulma ta ga ko Surayya ba ta tsaya cewa ta zo su tafi ba. Ballantana Abba daga ita har Umma sai kamar bai magansu ba. Har da Sultana da ta damu kanta da baƙin kishi saboda haihuwar Asiya. Direban Abba ne ya tuka zuwa Zaria, ko da suka isa ba su iske Sadiq ba, an ce ba jimawa suka ɗauki hanya shi da Tahir. Sai wayar Tahir ɗin da ta kira ya bayi suka yi magana. Ita kanta ta san Sadiq ya riƙe ta a ransa saboda ko alama a muryarsa ba wani fara'a da sakin jiki in yana magana da ita. Kuma ajiyan ta faɗa masa yau za ta zo ta duba mai jegon, amma ya ƙi tsayawa su iso. Suna asibitin ma Tahir ta kira da farko ya faɗa musu da sunan lambar ɗakin. Kafin su isa sannan suke samun labarin Sadiq ɗin ya ɗauki hanyar komawa Gusau. Shi ko dama ya riga ya makansa wani alƙawari a cikin ransa. In dai abin da ya shafi Siya ne ya cire kowa a ciki. Shi ne mijinta kuma shi ne dolenta ba wasu ‘'yan uwansa ba. Abba ne kawai da Umma suka zame masa dole su ma shi ma saboda saɓawa Allah ne kawai danne umarninsu. Shi dama tun da ya samu haɗarin nan da kuma jinyar da ya kwanta ba komai da ya danganci katunan bankinsa a hannunsa, shi yasa ba shi da kuɗi. Sai ya ta aron na hannun Tahir wanda shi ma ya ce ya bashi ne rance. Kamar Abba ya sani da safe ya kira su kai magana ya ce ya tura mai akawun ɗin bankin Tahir ya tura mishi kuɗi. Nan ya tura mishi 100,000. Da shi ya samu ya wasiya siyayyar kayan yara na famfas da sauransu tunda komai na haihuwar da suka tanada na cikin ɗakin nan kuma sun tafi da kiɗin. Sai kawai ba mu adda wasu kuɗi. Ya ce ta je kasuwa ta siyo abin da babu kafin ya san abin da zai yi a kansu Sajida. Ko zuwan su Surayya Abba ya faɗa masa amma ya ki tsayawa saboda bai ga abin tsayawar ba. Bai san me za ta haifar ba shi yasa ya ce su komo kawai. Ya so ma Tahir ya bashi ya hau motar haya shi kuma sai ya wuce Daura amma ya ce a'a bai gama warkewa ba. Yana tafiya da sanda ba zai bar shi ya tafi shi kaɗai ba. Na yi matuƙar farin cikin ganin Anty Surayya a cikin raina na san ‘ya'yana aƙalla suna da masu son su daga dangin mahaifinsu. Inna ni kamar ta lashe yaran nan. Ta yi kuka kafin su tafi ba a san iyaka ba. Sai ta kalla sai ta koma tana jan majina tana faɗin Allah mai girma. Ashe ina da rabon ganin ‘ya'yan magajin gida ban mutu ba. Maganganu dai an sha su kamar ba gobe. Sun yi ta tsiya da Siyama wacce ta ce inna ni ta hana ta ganin ‘ya'ya. Inna ni ce ta ɓalla mata rara kafin ta ce ka ji min mara kunya. To an hana ki ganin su ɗin. In kin ji haushi sai ki yi aure ki haifi naki. Siyama sai hawaye a dafa ce ke faman ba ta haƙuri. Inna ni ko sai ta fara faɗa. Surayya na gefe bata ce komai ba ballantana mama da in dai ta tofa ta san tata za ta yi zafi. Basu wani daɗe sosai ba sallah azahar kaɗai suka yi. Suka yi wasu Adda Fati sallama. Sai da suka je gidanta suka huta suka ci abinci tukunna suka tafi. Ita dai Surayya ta yi karar cewa Umma na yi mata barka. Na amsa ba wai domin na yadda ba, Abba dai ta ce na Abba da ta ce dai na aminta tunda kafin tafiya Asali ya haɗa ni da shi a waya. Ya mun sannu.
Siyama ce ta bani mamaki, ita ma da ko magana arziki bata taɓa haɗa min ba sai ranar, kuma ta ɗaukan 'yan biyun hoto a waya har sai da ta gaji. Surayya ce ta kawo min kayan da ta taho da shi. Inna Talatu ce take yi musu godiya tunda ko a jiya ita ta kwana da ni a madadin amma. Wajen biyu da wani abun suka juya, sai dai an sha daga da Innani domin ta ce ita ba za ta tafi ba, ta zo min zama ne. Da ƙyar ta yadda suka koma da ita, da cewa ta yi ba za ta je ba, sai aka ce ta je ta haɗo kayanta gabaki ɗaya to sai ta dawo. Anti Surayya ta bani 10,000 ta ce na riƙe a hannuna kafin ta dawo. Yanda bata yi magana abin da ya faru ba, ni ma ban mata ba, duk da dai na san ta san abin da ya faru ɗin. Sai bayan tafiyar su ne ta Fati ke hirar rigimar Innani. Ina dariya na ce musu haka fa take. Nan na ba su labarin ta, suka ce har da ma aikin tsufa. Sai kuma suka koma maganar mama da Anti Surayya, suka ce tana da kirki duk da ban san abin da ya faru ba, amma sun san cewa dangin Asadi ba su karɓe ni ba. Ni dai na shiru ban yi magana ba. Domin komai na dai na ƙarfin hali ne tunda ina kwance har yanzu ban fara cin wani abu mai nauyi ba. Ba ni da waya a hannuna shi yasa ban yi waya da Asadi ba, amma mun yi magana da Anti Surayya tunda ta karɓi lamba da Fati, ita ta kira da daddare muka yi magana. Ne musu ban gajiya. Asadi kuma sai washe gari da rana ya kira ni da layinsa. Ashe ya siyi wata sabuwa sai ya saka layinsa. Tunda waccan ta riga ta lalace. Kuma da haɗarin ya faru tana hannun Abba. Sai da ya siyi sabuwa tukunna ya sa abubuwa. Ya saita ta tukunna ya kira ni. Haka na ci gaba da zama a asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci tare da 'yan uwana. Amma dai bata zo ba, ta ce ga Inna Talatu nan. Sai dai matar Hamma Isu da sauran matan ƙannensa sun zo sun duba ni. Sannan matan Baba Tanko ma sun zo tare da wasu daga cikin 'ya'yansa. Na yi mamaki inda suka samu labarin. Sai gashi suna faɗin a bakin Baba Tanko suka ji. Shi ma ya ce Alhaji Jibril ne ya gaya mishi na haihu kuma 'yan biyu. Ni kuma na san a cikin gidansa ya ji tunda surukarsa ƙanwa Sadiq ce. Su ba su yi wata magana ba sai da Adda Fati ta kira Gwaggon Kona ta faɗa mata. Ranar da nake da kwana 5 sai gashi ta zo. A bakinta nake jin 'yan uwana suka san 'yan uwan Asadi. Ni suka ɗora ma alhakin hatsarin da ya same shi. Ni ta jin tsoro kada ta faɗi wata magana da zai sa su fahimci abin da ya faru. Sai kuma bata faɗa ba. Illa Adda Rukayya da ta yi tsaki kafin ta ce, wannan ai ba baƙon abu ba ne gwaggo. Abu ya sha faruwa a ɗora ma Asiya alhakin abin da bata ji ba kuma bata gani ba. Gwaggo ce ta taɓe baki kafin ta ce to mutane fa suna amfani da abin da suke gani yana faruwa ne. Inda Allah ya taimake ni bata daɗe ba ta tafi, da magana ta faso. Kuma sai har bayan tafiyar ta ba wacce a cikin ta daga magana tunda dama na faɗa musu abin da ya faru zuwa na Gusau a karo na biyu. Sai washe gari ne Adda Fati ta zo kamar daga sama ta jefa min tambaya ina Asadi ɗin ya samu hatsarin da ake ƙoƙarin ɗora min laifi. Kai tsaye na ce a can inda ya je aiki, ban san ƙaryar da zan yi a gaba ba shi yasa ne shiru da bakina. Sannan game da kiɗin ɗaki na ƙarya ne musu na ce ya faɗi ban san inda yake ba, kuma na tabbatar musu ko Asadi ba shi da wani kiɗin a hannunsa. Duk da akwai kayana da yawa a can. Sai Adda Fati bata mai da kai ba. Ganin ha a lokacin ina asibiti sannan ga Asadi ya bar mata kuɗi kuma na ƙara mata kuɗin da Anti Surayya ta bani. Kuma ko da yaushe tana kirana tana jin lafiyata ni da 'yan biyu. Safiya ma kusan kullum sai ta zo ganina. Sai a lokacin na ga Kairiya yayarta tare da maman suka zo duba ni. Ana yi gobe za a sallame ni Asadi ya zo shi da Abba da kuma Baba Sammani. Sai Malam Shitu da Auwalu. Dan ranar da Asadi ya koma Gusau shi ma ya koma. Ba ni kaɗai na ji daɗin zuwansu ba har da Sa'ad da Fati duk da ba su daɗe ba domin iyakarsu awa ɗaya suka juya. Asadi ya sake min siyayyar kayan ti da madarar yara da likita ya ce saboda ruwan nono ya musu kaɗan. Dole a riƙa haɗa musu. Ba mu yi wata magana ba illa tambayar sa da Adda Fati ta inda za su kai ni bayan an sallame ni. Ya ce a kai ni gidanta bayan suna an samu wacce za ta zauna da ni.
Sai na koma ɗakina na ci gaba da jegona. Kuɗi haka su Abba suka bani masu yawa, ni da 'yan biyu. Ballantana Asali ya ce tun ranar da aka haife su ya saka musu suna Suleiman da Muhammad. Wato sunan babana da sunan Abba. Sai ga bakinmu ya ƙi rufuwa ni da Adda. Abba ma ya ta saka albarka a fuskarsa ya nuna jin daɗin sa. Su Malam Shitu ma suna ta saka mun albarka tare da fatan lafiya mai ɗaurewa. Daga nan suka yi mana sallama suka tafi.